Babu mai hushi da ke.
Aba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kurɓa hura.
Sai da
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da za mu kawo muku, wato Lafiya Ta Amfani Mai Ita, daga nan gidan talabijin na jihar Zamfara, wadda ni mai gabatar da shirin Hauwa Ladan. A yau muna tare da wani ƙwararre kuma mai bincike akan cututtuka na King Fahad Ibn Abdulaziz Women and Children da ke Samaru Gusau, kuma founder CEO Jashak Laboratories da ke unguwar Zabarma, hannun riga da 'yan kaji, wato MLS Jabir M. Yusuf. MLS, barka da shigowa a cikin wannan shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga a cikin shirin.
Wow! Awesome! There's always more with Mr. Chef. In the Mr. Chef Extra Jara promo, buy the 100 cubes pack, get 10 free cubes. Buy the 50 cubes pack, get 5 free cubes. Available in beef, chicken, mixed spices, and all-purpose variants.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu kallo, ina yi muna barka da kasancewa cikin wannan shiri Lafiya Ta Amfani Mai Ita. Wato a cikin yanayi da ake da su a rayuwa akwai zafi da sanyi, kuma kowannensu yana da alfanun shi, yana kuma da tasirin shi wa lafiyar ɗan adam. Kacokam yanzu maganar mu ta ta'allaka ne da yanayi na zafi. Yauwa. To idan muka duba yanayi na zafi, tabbas ba ɓangaren rashin alfanun shi ko illolin da yake tattare da su za mu duba ba. Za mu fara duba ne daga amfanin shi, daga yanayin da ya kamata a ce ɗan adam ya rayu, gwargwadon zafin da jiki ke iya jurewa da kuma matakin da zafi zai iya kaiwa ya yi wa lafiyar ɗan adam illa. Idan muka lura, kafin mu lura da yanayin zafi na yanayi, jikinmu a karan kanmu muna cikin jerin halittu da ake ce ma warm blooded animals, wato dabbobi da a jikinsu su masu ɗumi ne. Wanda duk yanda ake sanyi, idan ka taɓa jikinka za ka ji da akwai alamun ɗumi.
Akwai zafi.
To ma'ana kenan kai ba za ka iya rayuwa matsayinka na ɗan adam sai tare da wannan ɗumin. Da ɗumin nan zai sauka a ƙasa da wani mataki da aka yarje yake ƙayyadajje a lafiyance, zai zame maka illa. Haka kuma da yanayin ɗumin jikin nan naka zai taka wani mataki da ya wuce gona da iri, saɓanin da ya kamata ya zama, haka shi ma zai zame maka illa. To wannan kenan. Idan muka duba zafi, shi kanshi yana da tasiri sosai wurin rayuwar ɗan adam, ta yanda jikin mutum Allah mai girma da buwaya ya saita shi kan yayi aiki ne optimally a 37 degrees Celsius. Ma'aunin yanayi kenan, 37 degrees Celsius. Abun da ya yi ƙasa da haka zai iya zama illa, abun da kuma ya gota haka shi ma zai iya zama illa. So kusan ina ganin a taƙaice wannan kenan.
Yanzu kamar ka yi bayani akan yanayi na zafi, to shi yanayi na zafin yana da kashi-kashi ko kuwa dai a'a?
Eh, yanayi na zafi yana da kashi-kashi lura da wane ɓangare mutane suke. Yanzu akwai ɓangare na geographical distribution na duniya misali, akwai wuraren da yanayinsu tun safe har rana ta faɗi ba zai wuce 10 degrees Celsius ba. Akwai wuraren da ba zai wuce 20 ba, akwai wuraren da ba zai wuce 30 ba. Amma lura da yankunan da muke ciki, Zamfara, Sokoto, Kebbi da makamantansu, za ki taras da yanayin temperature yana iya kaiwa har 40, ya ma wuce 40. Wanda wannan kin ga ya gota da irin yanayi na da sauran gurare.
Da irin sauran wurare kenan. Eh, haka ne.
Wannan kenan. To tabbas ba yanayin zafi ba yakan tsaya ne a mataki ɗaya ba, yakan sauka kuma yakan hau.
To waɗanne irin cututtuka ne suke da tasiri a cikin wannan irin yanayi?
To cututtuka da suke da tasiri ko kuma ya kamata su zama abin lura a cikin wannan yanayi suna ɗan da yawa, amma za mu taƙaitu ga wasu. Akwai cututtukan da a cikin jiki suke, canzawar yanayin zai lalata system physiology muke cewa na jiki, cututtukan su wanzu. Akwai waɗanda kuma ɗumamar yanayin zai ba wasu ƙwayoyin halittu daga waje dama na su yi illa wa ɗan adam. Mun kasa su gida biyu. Yanzu mu ɗauka cututtukan da za su iya wanzuwa a jikin mutum a karan kanshi sanadiyyar canzawar yanayi.
Idan zafi ya yi yawa, kamar yadda na ambata da farko cewa jikin mutum optimally a lafiyance yana aiki ne a 37 degree Celsius. To haka akwai matakin da jiki zai kai idan yanayi ya canja, shi da kanshi jikin zai yi ƙoƙarin ya daidaita yanayin.
Daidaito kenan.
Daidaito, shi jiki a karan kanshi yadda Allah ya jiki yakan daidaita. Idan masu sauraro ko masu kallo suka lura, a yanayi na sanyi za ka ga jijiyojin jikinka sukan ɓace. Na san ƙila za ki lura da haka, Zaliha, ke karan kanki, a yanayi na sanyi jijiyojin mutum sukan kwanta su ɓace. To wannan wani salo ne da jiki yake da shi na idan yanayi ya yi sanyi, jikinka yana buƙatar ɗumi. To jinin ka gudanawa jikinka za ta yi ƙasa daga wajen jiki ta koma ciki don a yi conserving wannan heat ɗin, wannan zahin, a tabbatar bai gaza ga 37 degree Celsius ɗin nan ba. Haka kuma idan yanayi zafi ya zo, gari ya yi zafi, haka jiki yana da hanyar da Allah ya tanadar mishi na ya sake daidaita wannan yanayin ta hanyar jini zai riƙa gudanawa sosai kuma ya ɗaukako daga jiki na fata. A lokacin ne mutum zai ga jijiyojin jikin sun bayyana kuma yana ta fitar da zufa. To akwai abin da a turanci ake ce ma evaporation. Evaporation kuma daga cikin positive effect nashi shine yana resulting cooling effect. Evaporation leads to cooling effect. Wannan evaporation na zufa ya riƙa fita wani salo ne jiki yake da shi na ya sanyayar da kanshi. Idan muka lura, duk sanda mutum zai hitar da zufa, to iska ya ɗan kaɗa za ka ji sanyi. Daga sanda kuma wannan zufar ta wuce, idan iska ya kaɗa kuma za ka ji zafi. Eh, to wannan kenan, shi jiki a karan kanshi yana da hanyoyin da yake maintaining balance. To a yayin da jiki ya kasa daidaita kanshi, ma'ana yanayin zafin ya fi ƙarfin shi, to a wannan lokaci ne illoli suke iya bayyana. Na farko abin da ake ce ma heat stroke, bugun zafi, wanda mutum yana iya suma. A lokacin matsaloli na zuciya sukan iya tasowa, mutum yana iya suma sanadiyyar zafi ya yi yawa da ƙarancin wadataccen iska. Wannan kenan. Sannan daga abubuwan da daga waje suke iya illata mutum shine ƙwayoyin cututtuka. Akwai waɗanda yanayin zafi da yawaitar shi ke ba su dama na su proliferating, haka su hito su yi wa illa wa ɗan adam. Wanda muka fi sani a guraren mu nan su ne haka ma da meningitis. Wannan da aka fi sani ɗan sanƙarau kenan. Akwai cututtukan da suke yaɗuwa musamman a yanayi na zafi irin su cholera, wanda shi kuma ɗabi'u na mutane da suke gudanar da rayuwa ke sa su kai kansu ga inda za su kwashi wannan cututtuka.
To yanzu Malam Jabir, waɗanne hanyoyi ne kake tunani za a iya kare kai daga waɗannan cututtuka?
To na farko zan fara da shi gangar jiki a karan kanshi. Kamar yadda na ce, ana zaune ƙalau, jiki yana da hanyoyin da yake maintaining balance ya saita kanshi idan sanyi yayi yawa ko zafi yayi yawa. To amma a hakan shi jikin a karan kanshi ba zai wadatar ba, kai da kake da jikin sai ka taimaka. To akwai salo na rayuwa da mutum ya kamata ya kiyaye wanda shi zai taimaka ma jikin shi don ya daidaita kanshi. Na farko shine kama tun daga yanayi na tsafta. Aƙalla idan so samu ne, ga dama kuma ga wadata na access da ruwa, mutum ya kasance yana wanka akai-akai, ba sai jiki ya yi dauɗa ba. Kada mutum ya ce routinely tun da kullum ya tashi da safe zai fita yana wanka, to wannan wankan ya wadatar sai kuma wata safiya. A'a, bai kamata ya zama haka ba. A duk sanda ka samu iko, lura da yanayin yadda ya canja, kakan iya watsa ruwa don ka sauwaƙa ma jikinka wahalar da yake yi da sassan jikinka, kama tun daga zuciya, huhunka, ƙoda, duka kana agaza musu ne kuma kana taimaka musu ta hanyar wannan watsa ruwan da za ka yi ka sanyaya jikinka da ƙwaƙwalwarka ma. Kai a karan kanka za ka ji refreshing, ka fi jin daɗin jikinka. Wannan kenan ta ɓangaren tsafta. Sannan yanayi ma na sutura. Daga cikin kaloli akwai suturar da tana retaining zafi ne. Akwai suturar da kuma tana ba wa jiki dama ne ya shaƙi iska kuma ta hana zafin rana ya yi ma jikin illa. Daga cikin suturorin da suke sa jiki ya kume zafi, sutura mai duhu, wanda ake ce ma good radiant absorber. A yayin da jiki yake yunƙurin ya fitar da zafi, to kai kuma ka sa suturar da ita kuma jawo zafin take yi. Kaga zai kai ne jikinka na ƙoƙari ya gyara kanshi, ya saisaita kanshi, kai kuma ka zame mai wani shamaki ne ga kanka. Kana ƙara cutatar da kanka da kanka. To in son samu ne, a lokutan zafi choice da zaɓi na sutura ma da za mu sa ya kasance muna da sakankancewa kan wani iri ne. Sutura mai haske, sutura mara nauyi, sutura mara duhu. Wannan kenan, da kuma kwatanta misali wanka da shan ruwa akai-akai. Na'am.
To yanzu idan mutum ya kamu da irin waɗannan cututtuka da kake magana a kai, kamar irin su kwalara ko kuma wannan faɗuwa, waɗanne hanyoyi ne zai bi ya magance shi ko a yi gaggawar ɗaukar mataki kamin a kai shi zuwa asibiti?
Eh to, a duk lokacin da za a taras da ko kuma a yi rashin sa'a irin wannan cututtuka mutum ya kamu da su, ko kwatsam irin wannan matsala ta zuciya ko wannan suma, abin da ya kamata shi ne mutane su yi da haka ya faru, abu ne wanda ake cewa medical emergency. Kada mutum a ce su ɗauka a hannunsu wanda mutum bai da ƙwarewa kan shi. Abu ne da ya kamata a yi gaugawa a je asibiti ko nearest clinic da take kusa. Ba abu ne na a bar mutum gida har ya kai matakin da zai zama wahala ga ma'aikatan lafiya idan an je asibiti su yi ƙoƙarin taimakawa mara lafiya. Daga sanda aka ga wannan, to a yi maza a yi hanzari a kai shi zuwa asibiti domin a duba shi.
To madalla, waɗanne abubuwa ne ka ga ya kamata a kiyaye musamman lokacin da rana ke kuɗa sosai?
To, a lokacin da rana ke kuɗa sosai, abin da ya kamata mu sani shi ne zafin ranan nan, bayan zafin da kuma hasken nata, yana da nashi alfanu kuma yana da nashi illa. Yawwa, a yanayin yankunan da muke, Allah ya yi mutane masu baƙar fata, wannan baƙar fatar tamu tana da tasiri da amfani sosai wurin kiyaye lafiyar jikinmu daga abin da muke ce ma ultraviolet rays. Wannan hasken rana, rays da suke ketowa cikin hasken rana, suna ɗaya daga cikin dalilan da suke sabbabar da abin da ake ce ma kansa ta jini. Wannan ultraviolet rays. To wannan halitta da Allah ya muna, akwai ababen da ake cewa melanocytes, wasu cells ne da suke producing abin da ake ce ma melanin, wanda yake ba fatan mu wannan halittar tata na duhu. Wanda za ki lura ko a cikin hasken rana, mutumin da suke da baƙar fata sun fi jure haske bisa ga irin wanda ake ce ma zabaya. Saboda jikinsu ya rasa wannan abin da ake ce ma melanin. To a yanayin da rana take ta fantsa, take da hasken nan sosai da zafi, in so samu ne, kamar da na ambata baya, yanayin zaɓi suturar da mutum zai sa ya kiyaye, da yanayi na sa misali face cap don ka taimaka ma idonka ma su gani daidai, da kuma ƙoƙarin zauna wuraren da akwai inuwa. Eh, wannan kenan. Sannan kuma mutum ya taƙaitu da ayyuka na ƙarfi a sanda rana take tsakiyar nan. Eh, wannan kenan.
To yanzu waɗanne shawarwari ne za ka iya ba mutane, don na ji ka yi magana kamar cewa na irin yanayin ruwan da mutum ke sha zai iya kawo mishi cutar kwalara ko kuma yanayin abinci.
Eh, tabbas. Wato saboda tsanantar zafi, mutane yanayi yakan kai da za a daina rayuwa cikin ɗakuna da cikin gida a fito waje. Idan muka lura, in ana yanayi na sanyi, kana iya shigowa ga unguwa ko kan layi ka hanga ba ka hango mutum ko ɗaya ba, duka ana cikin ɗaki an ɓoye. To wannan yana taƙaita wa mutane yanda suke exposing kansu ga cututtuka saboda suna cikin ɗaki a kulle. Za ki taras ko banɗaki ma akwai cikin ɗaki, a nan za a taƙaitu. Amma a sanda yanayi ya canza na zafi, mutane kuma za su fito daga cikin ɗaki ne.
Tabbas. Eh, a dawo waje.
Fitowarsu daga a dawo waje. Wasu ma tsakar gida za a riƙa kwana, wasu inda za a kwanta a shimfiɗa a kwanta kusa ne da magudanan ruwa ko makwarara ko toilet.
Haka ne.
To a waɗannan wurare kuma akwai cututtukan da sukan bi iska ne, shaƙar su ake yi. Ka zo ka yi shimfiɗa daura da ƙofar banɗaki ko daura da kwata ko daura da misali makwarara, akwai every tendency da yiwuwar ka iya shaƙar wata cuta nan ko kuma wata ƙwayar cuta za ta iya tasowa daga cikin ƙazantar nan ta zo ta cije ka ba tare da ka sani ba. To abin lura a nan shi ne mutane su kiyaye ruwan da suke sha. Idan muka lura yanayi na zafi, lokacin ne kuma ruwa ke yankewa.
Haka ne.
Akwai ƙarancin ruwa. Lokacin ne mutane ke neman ko ina za a samu ruwa a samu a dai sha. Idan kuma an samo ruwan nan, ba ana la'akari ne da ina aka samo ruwan nan ba, wane yanayi suke ciki, sannan kuma ya ya kamata a sha su. Kawai ruwan ake nema a sha. To da yawa akwai cututtukan da waterborne ne, wasu kuma foodborne ne. Ta hanyar ruwan da ake sha ake ɗaukar su, kamar irin wannan kwalara da muka ambata, ana ta fama mutane a ce typhoid, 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 dukansu waɗannan contamination na ruwa da abinci a nan ake kwasar su. To abin da ya kamata mutane su lura, ruwan da ake sha a tabbatar da tsaftar inda za a samo su. Na farko kenan, bayan tabbatar da tsaftar gurin da za a samo ruwan, sannan su ruwan a kansu a tabbatar da tsaftar su. Wannan kenan kafin a sha.
Eh, to yanzu Malam Jabir, kamar ka yi magana kan ruwan da mutum ya kamata ya sha lokacin yanayi na zafi.
Na'am. Na'am.
Kamar kimanin adadin lita nawa mutum ya kamata ya sha a yini ɗaya lokacin da muke na yanayi na zafi?
To aƙalla kenan, ba na ce akasara ba, aƙalla mutum ya sha lita 3 a wuni.
Eh.
Tare da cewa akwai individual differences, wani zai iya shan pure water 10 a wuni kuma shi lafiya ƙalau yake. Amma ƙaranci shine mutum ya sha lita 3. Idan muka auna a matakin wannan sachet water, ruwan pure water, a iya cewa kamar jika 6 ta ruwa wadda take da ciko mai awo mai inganci.
Jaka 6 kamar leda?
Ba leda ba, a sachet sachet guda Nisa ƙananan ƙwaya shida ne su, duk ƙwaya 2 lita 1 kenan.
Ƙanana. cikin leda
To aƙalla mutum ya sha ƙwaya 6 a wuni kenan, 3 liters.
6. Zai ba da lita 3 kenan.
Na'am.
Eh, to.
Amma wani zai gwargwado yanayin aikin shi da yanayin zafi zai iya shan fiye da haka, amma wannan ƙaranci ne kenan.
To wane irin shawarwari za ka iya ba jama'a ko wani ƙarin bayani akan wannan yanayi da muke ciki wanda ni ban samu na tambaye ka ba?
Na'am, to daga cikin shawarwarin da nake so in ba al'umma a wannan yanayi na zafi shine a lafiyar nan ba abin da ya kai ta, sannan da yawan lokuta mukan zame barazana a lafiyarmu da kanmu. Akwai darussa kamar irin wannan da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi, na faɗakar da al'umma. Yanzu wani bai taɓa sanin cewa sa sutura mai duhu takan ƙara Tana da illa a lokacin zafi ba.
Tana da illa. Sosai.
Za a ga mutanen mu suturar da muke sa lokacin sanyi ita ce za mu sa lokacin zafi. Kowane lokaci suturar mu kala ɗaya ce. To mutane su gane lokacin zafi akwai kalar suturar da ya kamata su sa. Na farko mai haske. Idan na ce mai haske, kalar ta mai haske ce ba mai duhu ba, ba ta jawo zafi kuma ba ta riƙe shi, da kuma sutura mara nauyi wadda za ta ba wa jiki damar ya sha iska. Sannan kuma da gwargwado kwatanta ɗabi'ar yin wanka akai-akai duk sanda dama ta samu, da kuma yawaita shan ruwa, da kuma taƙaita ayyuka na ƙarfi yayin da rana take sama sosai. Wani za ki ga ya ɗauka bajinta ne shi, ko wani kalar yanayi zai aiki.
Tabbas.
To sai a gan shi yana yanayi, shi a zuciyar shi da kuzarin shi da ƙarfin shi, amma kuma jikin ya gaza, sai ki ga ya wuntsule ya faɗi ya suma, sai ya fahimci shi ya tashi. To yana matsar da jikin ne. Sannan mutane su gane irin wannan zafi da mutum ke ganin kamar ya bajinta yana jurewa, yana illata zuciya, yana illata ƙwaƙwalwa, yana illata ƙodar mutum. Eh, wannan kenan. Sannan mutane su kiyaye da kalar wuraren da suke samun ma kansu ruwan sha da abinci. Kamar unguwan da zaki taras da an fashe pipe ne nan ake ɗiban ruwan sha, da kin duba baya kuma nan ne almajirai suke zubar da bola, nan ne suke fitsari da kashi, kuma nan ne mutane ke zuwa su ɗibi ruwan da za su je gida su sha su dafa abinci.
Nan ake ɗiban Ruwa su sha.
Sannan a yi ƙoƙari a kwaikwayi ɗabi'a a cikin gidaje ana dasa shuke-shuke, saboda wannan shuke-shuke suna taimakawa wurin saisaita yanayi cikin gidaje. Idan kuma za a kwanta, a daina ɗabi'a na rarrufe tagogi. Idan da dama na kwana waje, a kwana waje. Idan da dama na cikin ɗaki ne, a dai samar da hanyar da aƙalla iska zai riƙa shiga yana hita.
Iska zai shiga kenan.
A guji kuma cunkushe yara wurin bacci. Ana a riƙa ba da space ta yadda kowanne zai samu ya shaƙi iska mai kyau, ba kuma zai riƙa shaƙar iskan ɗan uwan shi ba. Eh, wannan daga cikin shawarwari kenan da zan ba wa masu sauraron mu da kuma kallon mu.
To masu kallon mu, duka-duka ƙarshen shirin kenan, wanda yau kun ji tattaunawa mu tare da wannan babban bako namu, wato MLS Jabir M Yusuf, wadda ni Hawa Ladan na gabatar. A madadin kowa da kowa na wannan gidan talabijin na jihar Zamfara, Malam Jabir M Yusuf, sai kai ban kwana da masu kallon mu.
To Allah ya sada mu da alkhairi.
To duka-duka a ƙarshen shirin kenan nake cewa da ku ma'assalam.
Ana rawa jiki na taho. In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hushi da ke.
Aba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwar jiki.
Aba a kurɓa hura.